Nemi shugaban ƙasar Burkina Faso, an neme shi a rasa sama ko ƙasa. Ma'ana dai shugaban ƙasar Burkina Faso ya ɓata. Su kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan don jin a ina ne aka tuya aka manta da albasa, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika yanzu haka an shiga neman shugaban ƙasar Burkina, an neme shi a rasa, yayin da yanzu haka ƙasar Nijar ta fara bayyana wa inda take zargi a dangane da sace shugaban, wanda suka bayyana cewa ƙasar Burkina Faso tana tare da su, musamman yanayin yadda ake ganin cewa Benin ita ta nuna ba ta tare da su, yanayin yadda ake rigima tsakanin Benin ɗin da kuma ita kanta ƙasar Nijar ɗin. Wanda ya kai ya kawo ita kanta ƙasar Nijar ɗin take zargin ƙasar a Faransa da sace shugaban ƙasar Burkina Faso, ta yanayin yadda shugaban ƙasar Burkina Faso ya ɗau alkawarin tallafa mata ko da za su yaƙi da ita kanta ƙasar ta Benin, wanda kuma ƙasar Benin ana tunanin cewa ba kowa ne ya aiko ta ba sai shugaban ƙasar Faransa, shine nan ya aiko ta akan cewa ta zo ta hana Nijar zaman lafiya. Wannan da ya zaman lafiya ya ƙare tsakanin ƙasar Nijar ne da ƙasar Faransa tun bayan lokacin da aka ce an yi juyin mulki, wanda ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Mali da sauran ƙasashe waɗanda suke mulki suka tabbatar da cewa za su goyi bayan a Mali Nijar wajen ganin cewa ba a cutar da ita ko kaɗan ba. A daidai wannan lokaci ma da rigima take ƙara harkewa tsakanin ƙasar Benin da kuma ita kanta ƙasar a ta Nijar ɗin, ya kasance har suke ganin cewa su ƙasar Burkina Faso za su taimaki ita kanta ƙasar Nijar ɗin kuma suna bayanta. Wannan yasa ƙasar Nijar ta fara zato da kuma zargin cewa wannan dalilin ne yasa aka nemi shugaban ƙasar sama ko ƙasa aka rasa, wanda a wata majiyar ana ganin cewa kamar ƙasar Faransa ita ce nan ta yi sanadiyar batansa ko kuma a ce yana hannunta. A yanzu haka dai an rasa gane a ina ne za a shawo kan wannan matsala, amma dai lalle babu shakka a bar zargi ita ce ƙasar Faransa a dangane da yanayin yadda ake ganin cewa ga rigirgimun da suke faruwa, ga kuma irin alwashin da ya ɗauka wajen ganin cewa ya taimaki ƙasar Nijar. To idan haka ne, su ƙasar Faransa suna da damar da za su sace shugaban ƙasar Burkina Faso. Idan haka ne, yana da kyau a ce su kuma sun sace shugaban ƙasar Nijar ɗin ne, ba wai tare da sun sace shugaban ƙasar Burkina Faso ba, ko dai ta inda dama ta fi samuwa ta nan ne aka fi aikata abin da ake so a aikata. To wannan kenan dai masu mu ne da kullum, ku ci gaba da biyo mu da subscribers haɗu da ƙararrawar sanarwa, ku ci gaba da yi mana comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran MDTV Hausa. MDTV Hausa ta ku ci.